Bayan dai irin mummunar raba ta kashi da ya barke tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma harin da 'yan tada kayan baya suka kai nan sansanin soji na ƙasar da ke iyakar Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar ɗin, bayan da ba ta kashin ya barke da kuma kashe sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum bakwai. Sojojin Nijar ɗin sun ƙara samun gagarumin nasara a gurin sheƙe wasu tarin 'yan tada kayan baya da kuma ƙwace wasu tarin motoci da kuma muggan makamai waɗanda 'yan ta'addan suke amfani da su gurin cin galaba akan al'umma. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da irin yadda ba ta kashin ya barke tsakanin sojoji da kuma 'yan ta'addan, da kuma irin yadda 'yan ta'addan suka kai wa sojoji hari. Yasa sojojin suka ce tunda 'yan ta'adda har suna da ikon kai hari sansanin soji, su me zai sa su zauna su ma ba su da kai farmaki ba? Nan take dai za ku ji irin yadda sojojin suka fara kai farmaki, suka fara cin uwar 'yan tada kayan baya da kuma kwato wasu tarin muggan makamai waɗanda ke ɗauke da hannun muggan 'yan ta'addan da kuma kashe wasu da dama daga ciki tare kuma da jikkata wasu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar na jamhuriyar Nijar ɗin suka samu, bari dai mu fara sako muku irin yadda gwamnatin ƙasar ta sanar da irin yadda 'yan ta'addan suka kai mata hari a ƙauyen sansanin soji da ke Buni, da kuma irin ba ta kashi da ya barke da kuma rasa kan rayukan sojoji guda bakwai tare kuma da jikata wasu. Sannan kuma bayan wannan rahoton za mu kawo muku irin gagarumin nasarar da rundunar sojin suka yi bisa ramuwar gayya da kuma ɗaukan fansa kan cin kashi da 'yan ta'adda suka jima suna yi a jamhuriyar Nijar ɗin.
Lamarin ya faru ne da la'asariyar Litinin 20 ga watan Mayun 2024, lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai harin ta'addanci kan sansanin soja a ƙauyen Boni na gundumar Makalondi, iyakar Nijar da Burkina Faso.
Sept martyrs, deux blessés, dont un civil et quatre véhicules détruits. Plusieurs dizaines de terroristes neutralisés et des moyens détruits.
Sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasa ta bayar kenan a kafafen gwamnati, inda take cewa askarawa bakwai suka rasu, sannan mutum biyu sun jikata, ɗaya daga cikinsu farar hula. An kuma yi asarar motoci huɗu, yayin da sojoji suka yi nasarar kashe gwamman 'yan ta'adda, an kuma ƙona masu ababen hawa. Tuni aka baza dakarun sama da na ƙasa don farautar waɗannan mahara da suka ranta a takare.
Des moyens aériens et terrestres sont actuellement déployés pour traquer et neutraliser les terroristes en fuite.
Shugaban ƙungiyar haɗin kan al'ummar Tilaberi, Komite Union Tilaberi, Ahmadu Haruna Maiga, ya bayyana damuwa kan yadda matsalar tsaro ta ƙici ta cinyewa a wannan yanki mai maƙwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso.
Jihar Tilaberi mutane sun yi wahala. Kowane sahiya an ji ko ba ji ba, an gani ko ba gani ba, ana take mutane. Wasu sun kai shekara 2, shekara 3 sun bar garuruwansu, sun zo sun labe wani waje, babu gona, babu komi. A wajen Tera, Goruwal, Bankilare, Kokoru, Mehanna, wannan kullum muna ji ana ce an yi attack, an kashe mutane, an ta yi da dabbobi. Gaskiya ta yi komi, bisko in ba faɗi gaskiya ba, ba a samu hita. Wajen hannun hagu da isa sai ce alhamdulillah akwai dama dama.
A daidai lokacin da ake juyayin faruwar wannan al'amari, wasu 'yan bindigar na daban sun afkawa jama'a a ƙauyen Jambala na ƙaramar hukumar Sakwara, inda suka yi awon gaba da garken dabbobi. Faruwar hakan ke da wuya matasan ƙauyen suka bi sawu da zummar kwato waɗannan bisashe, sai dai sun faɗa tarkon ɓarayin a wani wurin da suka yi kwanton ɓauna.
An ce an kashe mutum wajen 20 a gari Jambala, yana kilomita 21 daga Tilaberi. Yau Laraba ne muke ko wannan dimanshi ne aka yi wannan abu. To muna roƙo Allah ya kawo mun sauƙi. Shugaban mu Cani Lamine Zeine su ji kukanmu su kawo ɗauki. Mun san suna aiki.
Ya zuwa yanzu ba wani bayani a hukunce dangane da abin da ya wakana a Jambala, yayin da masu amfani da kafafen sada zumunta ke tafka muhawara a kai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Bayan dai irin wannan aika-aika da 'yan tada kayan bayan suka aikata da kuma yin awon gaba da dabbobi da Kuma kashe mutane waɗanda dai har kawo yanzu wasu sun kiyasta kan cewa an kashe mutane 20 ne a wannan ƙauye, wasu kuma sun ce cewa har yanzu dai ba tantance iya adadin gawakan na mutane da 'yan tada ƙayan bayan suka kashe a wannan ƙauye ba. Sai dai kuma jami'an tsaron na sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, bayan da suka fusata suka bazama cikin dazuka, bayan da aka bazama sojoji na ƙasar na sama domin ɗaukar fansa da kuma irin cin kashi da masu kirarin jihadi suka jima suna yi a yankin jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel. Hakan da ya sa gagarumin nasara, sojojin sun ƙara sun samu wasu nasarori gurin kama wasu kwamandoji da kuma tarwatsa ababen hawa, tare kuma da kashe wasu tarin 'yan ta'adda daga ciki. Haka zalika dai, in ba kuma ta ba, 'yan ta'addan da suka kai farmaki a wannan ƙauye na Bura a sansanin nan ma dai sojojin sun samu nasarar kashe akalla 'yan ta'adda waɗanda har yanzu dai an ba tantance iya adadin 'yan ta'addan da jami'an tsaron sojojin suka kashe ba, amma dai sojojin sun samu asarar rayuka na mutum 7. Sai dai kuma duk da haka sojoji sun ƙara ɗaura ɗamarar yaƙi akan cewa tabbas a shirye suke domin duk kawo ƙarshen wasu ɓata gari. Sai dai kuma sojojin sun ƙara kira ga al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kan a ci gaba da taimakawa gurin baiwa jami'an tsaro bayanan sirri, kuma kazalika suna kira ga babban murya ga waɗanda ake haɗa baki da su domin kai farmaki, domin fa tabbas lamarin da 'yan ta'adda suke akwai waɗanda suke ɗaure musu gindi, kuma kazalika akwai wasu talakawan waɗanda da su ake haɗa baki suke baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri domin kai farmaki. Sannan kuma kazalika akwai wasu shugabanni waɗanda su ma dai suke ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. Sojoji dai sun yi kira da kuma kakkausar murya gami da gargaɗi akan duk waɗanda suke tallafa 'yan ta'adda su gaggawan tuba ko kuma su gaggawan denawa tun lokaci bai ƙure musu ba, domin fa sojojin Nijar sun ɗauki ɗamaran kawo ƙarshen duk wasu ƙarshen ta'addanci da ke addabar yankin da kuma 'yan ta'adda da suke ikirarin jihadi a wannan yanki na Sahel. Tabbas dai lamarin ta'addancin 'yan ta'adda dai abin na ci gaba da ƙara tsamari ne dai a yankin Sahel, wanda dai har kawo yanzu dai 'yan ta'adda masu kirarin jihadi suna dai ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma ƙara kashe mutanen da basu gani ba. Amma sai kuma dabbannin al'umma da dama suna zargin lamarin ta'addancin da yake ci yake karewa a yankin Sahel, duk da dai ga sojojin Amurka, ga kuma sojojin Faransa, ga kuma sauran sojoji da suke yunkurin akan cewa suna ba da gudunmawa, amma kuma har kawo yanzu sun gaza kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa, alhalin kuma 'yan ta'addan ba su ta kara sun karya ba. Shi yasa mutane da dama dai suka fara zargin cewa tabbas lamarin ta'addancin da ke addabar ƙasar da kuma yankin Sahel tabbas fa akwai hannun wasu shugabannin ƙasashen ƙetare wanda Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai ya san su. Kuma kazalika daga ciki, idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya an sha kama waɗanda suke tallafa 'yan ta'adda, wasu su ma sai ka samu ba 'yan ƙasan ba ne, wasu su ma sai ga ana zargin ma akan cewa 'yan ƙasar ta Faransa ne, wanda hakan da ya sa Nijar ɗin ta yanke hulɗanta da ƙasashen Amurka da kuma Faransa, sakamakon ta ce cewa wa'innan sojojin ƙasashen na Faransa da Amurka babu wani abin a zo a gani da suke tsinana a ƙasar ta Nijar sama da shekaru da dama da suke aiki. Matuƙar idan ana buƙatar gyara, to dole fa sai an dakatar da su, an sauya musu fasali domin a san inda za a dosa, sakamakon irin abubuwan da ke ci gaba da ƙara faruwa a yankin Sahel ɗin.